Billahi samil alim min shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wa sallallahu ala nabiyil karim. Wa ba'd, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yan uwa masu kallon mu a wannan gidan TV na Africa TV 3 mai albarka, muna gabatar da sallama irin ta addinin musulunci mara thaniya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Allah mai girma da ɗaukaka a cikin littafinsa mai girma yana cewa: wala nabluwannakum bi shay'in min al-khawfi wal ju'i wa naqsin min al-amwal wal anfusi wath thamarat wa bashshiris sabirin alladhina idha asabatuhum musibatun qalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce zai jarrabi bayinsa, wala nabluwannakum bi shay'in min al-khawf. Allah ce zan jarrabi bayi da abubuwan tsoro, wa naqsin min al-amwal, da kuma tauyewan dukiya, wal anfusi wa thamarat, da kashe-kashe na rayuka, sannan da kuma asara na gonaki. Amma sai Allah maɗaukin sarki ya ce wa Bashir sabirin, ya ce yana bishara ga masu haƙuri. To Allah zai iya jarrabanka ta ko'ina, ta inda baka tsammani, wajen harkan kasuwanka ne, wajen aikinka a ofis ne, wajen gonanka ne, a kan iyalanka ne. To duka Allah maɗaukin sarki zai iya maka wannan jarrabawa. Amma me ake so? Ka zama mai tauhidi, ka zama mai mai da al'amarin zuwa ga Allah. Kar ka ce wane ne ya sa min hannu, a'a daman wane ya ce zan gani. Kaga kana ɓata ma kanka lokaci. Ya zama tauhidinka akwai question mark, akwai alamar tambaya kenan a cikin me akan tauhidinka. Saboda haka idan abu ya same ka, ka komar ma Allah Maɗaukakin sarki, ka ce ka shiga cikin alladhina idza asabatuhum musibatun qalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, wanda idan wata jarrabawa ko wata musiba ta same su sai su ce daga Allah muke kuma gare shi za mu koma. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce al'amarin mumini yana ba shi sha'awa. Ya ce duka al'amarin mumini alkhairi ne. Idan wani sharri ya same shi sai ya komar da abin, ya ce abin Allah maɗaukin sarki ne ya jarrabe shi da wannan. Idan kuma alkhairi ne sai ya gode, bayan wancan gurin ya yi haƙuri, fasabara, sai ya haƙuri, sannan ya kasance alkhairi ne gare shi. Idan kuma na alkhairi ya same shi, shi ma sai ya gode ma Allah Maɗaukakin sarki. Ba zai je gidan boka ba, ba zai je gidan mai duba ba, mai bugun ƙasa, ya ce a duba mun, kai harkar kasuwa na ɗin nan fa kwana biyu fa abubuwan fa, ko matar da na aura ne mai farar kafa, a'a ina, ko kuma wani ya ce mun fa zan gani kwanakin baya, saboda haka ya kamata a yi bincike. To ka zama baka da tauhidi kenan, tauhidinka ya samu matsala. Saboda haka duk abin da zai same ka, ka yi haƙuri, ka koma ga Allah Maɗaukakin sarki. Allah mai girma da ɗaukaka ya ce wala nabluwannakum hatta na'lamul mujahidina minkum was-sabirin. Allah ya ce za mu jarrabe ku har sai mun gane su waye masu haƙuri da masu ƙoƙari a cikinku. Saboda haka duk wani jarrabawa da za mu shiga ciki, mu rinka komawa ga Allah Maɗaukakin sarki, mu yi imani cewa Allah Maɗaukakin sarki ya riga ya rubuta cewa wannan abin zai same mu, ba zai kuɓuce mana ba. Idan kuma muka ga bai same mu ba, mu tabbatar cewa daman Allah Maɗaukakin sarki ya ƙaddara wannan abun fa ba zai same mu ba. Saboda haka yana da kyau mumini musulmi, musamman musulmai Ahlus sunna masu kiran kansu Ahlus sunna, sai kaga mutum ya ce shi Ahlus sunna ne, kaga abun mamaki da wani abu ya same shi sai kaga ya haukace, ya zama kaman bashi da hankali, ko kuma ya kama hanya ma imaninsa ya samu tangarɗa ya tafi gurin boka. Saboda haka yana da kyau mu koma ga Allah Maɗaukakin sarki, duk abin da zai same mu mu tabbatar cewa Allah Maɗaukakin sarki ya kaddara zai same mu ne. Allah Maɗaukakin sarki ya ba mu ikon gyarawa. Subhanakallahumma wa bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilai. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.